Lokaci Allah yana nuna shi ke bantar sanin wani abu, sai ka iske waɗansu suna mamaki cikin Qur'ani an haɗu wannan abu, kuma gashi wani abu ya bayyana saɓanin shi. Dole a ja hankalin mutanenmu.
Na'am.
Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi kaɗai ne ya san lokacin da kiyama za ta tsayu. A sai wasu ka ce to
Na'am. Ya aka yi?
Ya aka yi hakan ga?
An ce an ce ranar
An ce kuma gashi an ce ranar Juma'a. Shi na mun kai bayanin cewa a'a, ba a haɗi shekarar ba da wata da lokacin.
Ba.
Wa yunazzilul ghaitha. To ne in mun ɗauki wawul isti'nafi, kenan abin bai shiga cikin hasar don in
Masu kalama da sauraronmu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha ta talabijin duniya. Ga mu cikin zauren hira, zauren hira na kowace rana ta Juma'a a ƙarfe 10 na dare, a maimaita wannan shiri a ranar Asabar ƙarfe 11 da mintuna 20 na safiya a talabijin duniya. Masu kalamu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun san kuna da ɗimbin yawa da kuke biye da mu sau da ƙafa a cikin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka gabatar da shiri. Al'umma ƙasar Nijar baki ɗaya muna gaishe da ku kuma ne muku fatan alheri. Haka zalika waɗanda suke kallon mu a ƙasashen waje, muna jinjina muku, muna faɗa muku cewa a gaishe ku da ƙoƙari. Sannan da wannan dama muke kai gaisuwar mu ga malamai magada annaba, malamai hitila ta duniya, da ku ake zuwa da ku ake dawowa, muna yi muku fatan alheri. Sannan kuma muna gaisuwa ƙwarai da anniya zuwa ga saraki iyaye na ƙasa. Sannan da wannan dama muke gaida majalisar ceton ƙasa, fatan alheri ga dukkan 'yan ƙasa na wannan ƙasa. Sannan waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu da gafara, amma jami'an tsaro, amma al'ummar da suke cikin gida ko kuma cikin gari. Sannan kuma wanda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Sannan muna muku fatan alheri a abokan aikinmu da suke dafa muna, Yusufa Douglas tare da Zainabu, sai kuma Muktar ne yake bisa na'urorin sarrafa magana a yau, abin da aka ce masa kyamarori. Sannan tare da ɓangaren Mustapha Garba wanda yake haɗa mana foto. Akwai irin waɗanda suke haɗa waɗannan fotunan ko kuma ai shirin kai tsaye bisa abin da aka ce masa antan, dukkan su muna gaishe da su. To masu kalmar da sararin mun dawo a ɗakin magana saboda wanda za mu yi shirin da shi ba bako ba ne, sananne ne kamar yadda kuka sani, tunda shiri ne kashi na biyu a yau wanda za mu tashi. Makon da ya wuce dama mun yi na ɗaya, yanzu kuma za mu yi na biyu in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Imam.
Alhajin Allah.
Ya Imam.
Alhajin Allah.
Barka da zuwa.
Barka barka Alhaji.
Barka da zuwa.
Barka barka.
Muna maka godiya da wannan amsa goron gayyata. Duk lokacin da muka gayyata sai ka ga kuma insha Allahu da yardarsa sai a cika alƙawallan ba tare da an saba ba.
A ba komi Alhaji, kuma ai kuna cikin hidima al'umma ne, mu ma muna cikin hidima al'umma. Kenan manufanmu guda ce, sai mu taimaka ma juna don saboda kamar yadda Malam Bahaushe ce, a gudu tare A tsira tare.
Wannan gaskiya. a tsira tare. Kai, Malam Bahaushe da dabaru yake.
Haka.
Kuma sai ka ga maganar ta yi hikima.
A Kwarai ma.
A gudu tare a tsira tare. Saboda an tsira tare ya fi amfani.
Wato kamar da yawa daga cikin 'ya'yan musamman masu magana da yaren Hausa, tun da yaren Hausa ba sai Bahaushe ke magana da yaren Hausa ba, akwai adabi ƙwarai na Hausa.
Ciki.
Adabi.
Na gane.
To amma da yawan mutane waɗansu wanda duk bai san adabin Wato ɗan adam kafin ya san al'umma shi da yaren shi, wato ana son ya san abu biyu: tarihin al'umma, adabinta.
Ba su fahimci adabi. To. Na'am.
Shine suke ce ma literature.
To.
To galibi tarihi wani lokaci yana tare da mi, yana tare da adabi.
Ƙwarai.
Shi adabi ana gane shi ne cikin masu waƙe cikin yare, masu hikima cikin yare.
Ka ji wasu kalmomi suna fitowa.
Yawwa, akwai abin da za a iya faɗa in ba ma an fassara ma ba.
Ba ka iya
Ba ka iya gane. Yanzu kaga da yawan mutane suna cewa ruwa kamar da bakin ƙwarya. Amma ka samu wanda zai fassara maka shi, sai ka sha wahala.
Sarama. Kai, an sheƙa ruwa kamar da bakin
Kamar da bakin ƙwarya, wai ma'ana kamar ƙwarya ta ake cikowa daidai kan mutane ana zubowa.
Ana zubowa.
Shi da abin da ake son a ce.
Allah ga ta malam. To masu kalmar sararin, muna tare da Imam Abdulmalik wanda dai kuka saba da kallon mu a cikin wannan shiri.
Kuma muna muku godiya masu kallon mu bisa harkokin intanet, mun gode ƙwarai da aniya. Sun aiko mini saƙonni sosai a cewa suka a'a, ina kuma malam ya shiga aka yi kakkamo shi ne ce a'a, ba Allah ne taro mishi.
Gaskiya.
Don ya kubce wani lokaci.
Ayyukan ne suke da yawa, kuma abu irin na jama'a ana son a bar waɗansu huskoki su ma a gane su.
Haka.
Ita duniya ta gadi ka bari wani shi yi.
Gaskiya.
Yawwa, parce que in ka ce zaka abin da suke ce ma monopolize, yana daga cikin abin da ke jawo rikici.
Rikici.
Abin jama'a ya koma na mutum guda.
Ya koma naka kai ɗai.
To kaga akwai matsala. Shi yasa ana son na farko akwai ayyuka wurare daban-daban, ba wai nan ɗaya muke zuwa ba. Yan uwa sun sani dai muna gabatar da karatuttuka wurare daban-daban. Wani lokaci kuma kaga kamar lokacin vacance za mu fita mu bar Niamey a je waɗansu jihohi in Allah ya kaddara a gabatar da wasu daurori da waɗansu azuzzuka.
Kewaya jihohi.
To kenan kaga kenan lokaci bai ba mu damar ko da yaushe muna nan.
Ma'ana na fahimce ka da yanzu a cikin wannan niyyar ake, saboda ina ji yalla wannan karatu muka kare tana yiwuwa Za ku
da gare shi tana yiwa insha Allah za mu fita. To ka gani kenan su ma waɗancan na wancan wuri su ma dan ba su Lasa.
Su ma su lasa.
Sannan kuma in an ka taho kuma nan ma ba kai kaɗai ba ne, sai ka bar wani shi, wani shi, wani shi. Ita ce duniyar.
Malam, ma'ana in dai kowa zai iya ba da nasa gudunmuwa bisa abin da ya sani, abin zai iya zuwa da sauƙi cikin rayuwa ta yau da gobe.
To ai yana da Yau da ni da kai muna wurin ga, wata rana ko muna da rai ba mu ne wurin nan ba.
Kwarai ƙwarai.
Akwai uzuri, akwai rashin lafiya, akwai rai, akwai mutuwa.
Akwai mutuwa.
Shi yasa Afirka da ƙasashen Larabawa abin da yake ba mu wahala kullum ina faɗin wannan shine cewa duk wanda an kaga shina da ƙoƙari, maimakon a tallafa mai sai a kalle shi sai ya kasa. Wannan yana daga cikin abin da yake mai da ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa baya.
Bayan ma kallon, wani lokaci har ana bin shi da duka ta ƙasa.
A'a, shi baka gane ba. Ai dama da zara an zura maka ido, da a ga ya za abin zai kaya.
An ƙyale ka. Ta ce ku bari.
Idan an kaga abin zai ci gaba kuma, lokacin nan sai a taso ai ƙoƙarin ruguza abin. Ai Afirka da ƙasashen Larabawa ƙwarai ku.
Shi ba Afirka kenan?
Wannan ka ɗauke shi kuma ba wai na ce gidan wane ko garin wane ba.
Afirka ne.
Ɗabi'o'inmu ne kenan. Yau dibo in an ka ce maka cikin famille, an gane ko, an samu mai ilimi guda, to kuwa kwana zai yi bai neman karatu.
Sai kwanci ne. Tunda akwai wani.
Eh, suna da wani.
Eh, muna da wani.
In an samu mallami guda, kowa shi kwanci ne bai neman karatu, akwai wani. In an samu mai kuɗi guda, in injiniya ne, in mai mulki ne.
Injiniya guda, eh, Kowa sai kwanci ne.
Dibo Afirka ɗaya ta kai yau, in ka zan minista ko ka zan sarki ko ka samu wani matsayi, duk famin ka gaba ɗaya kowa bisa ga matsayin da yake son ya ci.
Musamman in aka ce an naɗa mutum minista.
Babu mai neman nashi, Babu mai tunanin akwai nauyin al'umma kanka. To shi yasa wannan abin kuma ya taso ne daga irin tunani namu. Mutum guda shi kadai bai isa. To in kuma ka ɗauko aiki na son jama'a, dama mafi yawancin masu son al'umma a Afirka, masu taimakon al'umma, nan da nan suke tsuwa, nan da nan suke hurhura, nan da nan suke mutuwa.
Saboda lalura ta yi musu yawa.
Domin da ka ce za ka taimaka ma mutane, a'a, yanzu maimakon mutane su gane taimakon su ne za ka yi, sai su koma su ɗoro duk nauyin su su aza maka. Na biyu, daga lokacin da ka ce za ka taimaki mutane, sai a ɗauke ka maƙiyi. Abinda ɗaya ake so ka kasa, in ka kasa sai a yi dariya. Wai ga wanda yake son jama'a ya kasa, maimakon a yi kuka a gane abin nan bala'i ne ga al'umma, a ce waɗanda suke son al'umma sun kasa, a son ɗaya aka yi ka kasa. Shi yasa da an kai ka ma'aikata ka fara taimakon masu rauni, to sauran sai ka gani haka. Wani na kamo wanga.
Ana gurnani.
To jiran ɗaya aka yi ka kasa ko a kore ka, sai a ce ha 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 ha, banza.
Ba mun ce bai iya ba.
Eh, ya taho wai shi mai imani, wai shi Haka in ka fara wa'azi haka, sai ka ji an ci maka, "Ha, ku bar shi, kwana biyu na zai bari."
Ya ce, kaza kaza. Ku bar shi.
Ai kaza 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 kaza.
Kwana biyu.
Da an gaba kwana 2 ba kai ba, a ce ha. Da ka buɗe makaranta kana karantar da ɗiyan al'umma, marmakon wai su iyayen da ake karantar da ɗiyansu, wai su ga dariya, malamin da ke karantarwa ya kasa ɗaukan nauyin kan shi, ya bar musu 'ya'yansu su zan 'yan tasha.
Karantar da su, na'am.
Ni banda Afirka, banda ɗan Afirka, ban taɓa ganin mai wannan tunani ba.
Wai imam, wannan tunani na ɗan Afirka, ni abin yana ɗaure mini kai. Ko wannan tunanin ne ma hana ma su gina ƙasashen su na Afirka?
Kwarai ko yana daga cikin akwai maudu'i da muke son za a kirkiro shi zuwa gaba.
Saboda cikin irin wannan
Wani maudu'i ne dalilan da ke sawar Afirka da ƙasashen Larabawa ba ma ci gaba. Wannan maudu'i ne mai faɗi ƙwarai da gaske, saboda ta kowane ɓangare za a diddibo irin matsalolin da muke fama da su. Waɗanda matsalolin sun yi muna yawa, su ne ke cin mu.
Ba wai shi Bature yana da nashi matsaloli, tunda shi azzalumi ne kuma mugu ne kuma dan ta'addana na duniya, dan kama karya na duniya ne, dan fashi ne na duniya. Ka san muna da yan fashi da makami. To su Turawa yan fashi da makami ne na ƙasashen duniya. Su je su mamaye ƙasashen mutane su saci arziki, shine aikin su. Barayi na.
Iko Allah.
Barayi na kuma na ilimi, su zo su iske bibliotheque su sace littattafai su kai su aji.
Su taye su, haka suka.
Barayin dukiya, barayin komi na alheri wanda sun ka iske tare da kai, sai su baka tambada, su koya ma kiɗi da rawa.
Su Kwashe
Ya ka ji su ɗebe uranium, su ɗebe zinariya, su ɗebe petrol, sai su koya ma faransai ka iya rouler air, bonsoir.
Comment vous allez?
An gani, comment vous allez, est-ce que vous êtes en bon état de santé? To in ka iya wannan an kai ƙarshe.
An gama.
Sannan kuma a koya ma rawa da shan giya da zina, shikenan. To A ba kai ko system ne wanda shi ma wani karatu ne wanda za mu wani lokaci za a kamata a yi shi, at-taghrib anwa'uhu, asbabuhu, atharuhu as-sayyi'a al-hissiyya wal ma'nawiyya ala al-fard wal mujtama' wad duwal wal alam.
Buƙata ta biya. Bature Imam ya gama da mu.
A to da.
Ko mu muka ƙara gama da kanmu.
A, mu muka taimaka mai, mu muka taimaka mai.
Mu muka Saboda wani lokacin kadiba kamar akwai yardan mu da amincewar mu.
Wato ya ka ji alaji.
To.
Shi Bature kamar mugu yana karantar ka ya san mawatinul quwwa wa da'af.
Ya.
Point faible.
A santa na gane.
Ina kake da ƙarfi, ina Da rauni.
Ina kake da rauni.
To haka ne suke yi muna. Kullum suna kallon ina ne dan adam yake da rauni, sun san hanyoyin da ake bi, to nan ne ake biyowa.
Sai a raunana shi.
To Allah ya kyauta.
Amin. To ya Imam, yanzu za mu tafi cikin karatunmu wanda muka yi ragowa da shi na makon da ya wuce, wanda muka yi magana akan abin da aka ce ma imani.
Yawwa, imani.
To ina ji yau za mu tashi ne akan wannan karatu.
Yawwa, imani da ranar ƙarshe.
Ƙwarai, da ranar ƙarshe.
Haka.
To, algata malam, ina ne za mu tashi a
To yanzu inda za mu tashi alaji, dama mun yi bayanai kan wancan maudu'i. Yau ma da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, bayan alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyyina wa habibina wa qudwatina wa rasulina wa qa'idina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhaji Garambe da sauran ma'aikata da suke aiki a nan gidan TV da radio da talabijin na TV Duniya ko Tele Duniya, da kuma 'yan uwa da suke kallon mu a cikin ƙasa da wajen ƙasa gaba ɗaya, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci.
Masha Allah.
Bayan haka, maudu'in mu dama mai taken imani da ranar ƙarshe ko rashin imani da shi yana daga cikin cututtukan da duniya take fama da su, ko ba haka ba?
Shi? Haka.
To mun yi karatu na farko, yanzu kuma za mu shiga karatu na biyu da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora cikin wannan karatu da za mu gabatar.
Amin.
Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da mu da ku gaba ɗaya.
Amin. Amin ya rabbi.
Alaji, kafin mu shiga cikin karatu ya kamata mu faɗi matakan da karatu zai bi, saboda mai bibiyar mu ya san daga an tashi daga nan sai nan, sai nan, sai can, ko ba haka ba?
Daga nan, Haka.
To yau za mu tashi akan nukta ta ƙarshe wadda can ba mu fayyace bayani kanta ba, Shine dalilan da Alƙur'ani ya kafa waɗanda suke nuna akwai tashin alƙiyama.
ta biyar. Haka.
Mun gane wannan?
Haka.
Na biyu sai kuma shine abinda yake da alaƙa da wai ita ƙiyamar yaushe ne za a yi ta.
Yaushe za a yi ta, ko yaushe za ta tashi.
Madalla.
Ko yaushe za a yi tsayuwar.
Madalla. Abu na uku, tasirin imani da ƙiyama ko kuma rashin yin imani, tasirin rashin yin imani da ƙiyama Da rashin tasirin shi ga rayuwar ɗan adam, musulmi ko kafiri, mu duba mu gani yadda za a ganewa.
Da rashin tasiri. Adam. Na'am.
Mun gane wannan?
Na'am.
To madalla, daga nan sai mu kawo hikima, wai me yasa Allah zai yi kiyama?
Ayya. Zilzala ne wala ikram.
Kiram.
Ayya.
Sannan na huɗu, na biyar na ƙarshe shine tsoratarwa game da sha'anin kiyama.
Kiyama. Akwai tsoratarwa.
Akwai tsoratarwa, kuma akwai wasu abubuwa da ake kawowa na shubuhohi waɗanda ya kamata a haɗa ma mutane, wallahi su yi hattara da kansu, saboda ɓoye suke.
Ɓoye suke.
Eh, amma za mu zaƙulo su, in ji Kanawa.
To shikenan.
Ina ganin waɗanga guda biyar sun tabbata.
Ina ganin Biyar sun wadatar da mu yanzu.
To shi kenan.
Mu je.
Mu je aiki.
Mu je.
Abu na farko, adillatul ba'th, dalilan da suke nuna akwai kiyama, waɗanda Allah ya nuna ƙarara kiyama akwai ta.
Na'am.
In ka diba cikin Alkur'ani akwai dalilan da suke nuna kiyama, suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma malamai suke cewa akwai waɗansu guda biyar waɗanda zaka ga Qur'ani yana yawan kawo su.
Na'am.
Na farko shine sun ka ce annash'atul ula.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Halitta ta farko tana nuna akwai kiyama.
To.
Menene dalili? Allah da ya halicce mu. To kafirai da suke cewa babu kiyama, ba za a tayar da mu ba. Idan hankalinka yana aiki, za ka gane cewa wanda ya halicce ka can da babu ka, yana da ikon ya halicce ka ko ya sake mi maido halitta.
Ya sake maido ka.
Tunda yanzu lalacewa na kai, wanda an kai babu shi, yin abu babu shi shine mafi wahala, ko gyara shi.
Wahala.
Kaga gyara ai yafi sauƙi, wanda wancan satin ma mun faɗa, mu yanzu Afirka ai ba mu kera motoci galibi, amma kuma ai muna da masu gyaran motoci dubbai.
Ya
To kaga Allah subhanahu wata'ala ya kafa hujja da wannan. Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shin ya zo ma dan adam na hal tambaya ta, amma tabbat ba wai tambaya Allah yake yi ba, don Allah ya sani tabbat lu an yi lokacin da dan adam babu shi kwata kwata.
Ta.
To tunda an yi lokacin da babu shi, lokacin da babu mamman mutum a duniya, babu baban shi, babu kakan shi, a wannan lokacin shi na ina?
Shine abin tambaya.
To ka gani, ai Allah ya san inda yake.
Kwarai.
To tunda Allah ya yi shi, yanzu dan jikin shi an sa shi cikin ƙasa, ga ƙasusuwa da saura, maido shi ba zai ba Allah subhanahu wataala wahala ba.
Ko kaɗan, ko kaɗan.
To Allah ya kafa hujja da wannan cikin Qur'ani wurare daban-daban. Shi yasa wani kafiri, mun faɗa a wancan sati, da ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kashi wanda yake na wani abu ya murmurza, yace yanzu man yuhyi al-idama wa hiya ramim, wane ne zai rayar da wannan kashi bayan ya rududdige?
Da ƙashi wanda ya mummurza ko?
Allah ce ga amsar da zaka bashi ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam: qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim.
Sallam. Na'am.
Shi yasa Allah yake faɗin wannan. In kun ka duba cikin Qur'ani, Allah yana ya mai maimaita wannan: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Ya ku mutane, in kun kasance kuna shakkar tashin kiyama, Allah ce to mu ne mun ka halicce ku daga ƙasa. Nan yana nufin fa inna khalaqna aslakum min turab, asalin ku daga ƙasa ne, jikin ku daga ƙasa aka yi shi. To me mamakin dan Allah ya sake maida ku daga ƙasa?
Wallahi ba mamaki.
Afa ayina bil khalqil awwal, inji Allah. Shin mun kasa yin halitta ne ta farko, balantana halitta ta biyu ta ba mu wahala? Bai yiwa. To don haka dalilai daga ciki waɗanda suke nuna cewa wato lalle tabbat akwai kiyama.
Haka.
Abu na biyu, Allah ya ba da misalai, akwai mutanen da suka mutu kuma Allah ya rayar da su a duniya.
Na biyu.
Daga ciki akwai wani mutum da an ka kashe cikin Bani Isra'ila.
To. Na'am.
An ka nemi wanda ba a san wanda ya kashe shi ba. Mutanen Annabi Musa ne, Suratul Baqara, wanda ma shine addalilin aka sai mata sunan Suratul Baqara.
Suratul Baqara.
Sun ka zo sun ka ce ma Annabi Musa a roƙan musu Allah a san wane ne ya kashe wannan. Da aka zo ƙarshe dai an kai ta kai da kawo, Allah ya ce musu yanka saniya, su ce sai an tambayi shekarunta, sai an tambayi launinta. Kasan Bani Isra'ila da taurin kai.
Da taurin kai.
Ƙarshe dai an ka dai faɗa musu da yadda saniya take. To shine Allah ce wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, lokacin da kun ka kashe rai. Nan an ce kun kashe rai, Qur'ani yana danganta abu zuwa ga al'umma, wani lokaci yana nufin sashi daga cikin su, don ba dukkan suna sun ka kashe ta ba. Sai Allah ce fadara'tum fiha, kuna tunkuɗe ɗeniya daga dara'a ne. An gane ko? Kuna tunkuɗe ne, ana cewa wani na, ana cewa wani na, saboda dama mugun abu ba mai so a cewa shi.
A dama da an gama.
Kaga dan adam da banna, shi ga yin abu amma bai so a ce Kari aka kai.
Amma bai so a ce shi na.
An ka ce an ka ce sheri baka da uban gida.
Ka san ko an shayi. La ilaha A shi bai da uban gida.
Ba mai so a ce shi yayi shi. Kuma an Yana shiki wanda ya kashe mutum, an ka ce wani na, ya ce a A wai batu faddaratun fiya, duk da ke akwai karin magana, sheri kare na mai yake biya.
A, ba ni bane. Wai mai shi yake biya aka ce.
To wanda ba shi din na ba, wancan sheri baka da uban gida. Mun gane wannan?
Na'am.
Allah ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah zai fito da abin da kun ka ɓoye. Ya an kai sai an ka dubo naman saniya sai an ka buge shi. Allah ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta.
Allah.
Sai Allah ya rayar da mutumin kenan. Kaga Allah ya ba da misali an gani.
Na'am.
Wannan ba shi kadai ba ne, akwai misali na biyu.
Na'am.
Waɗansu mutane daga cikin Bani Isra'ila, an gane ko, da sun ka nemi, kasan Bani Isra'ila taurin kai gare su. Sai sun ka ce da an ka tahi Allah ya ce a zaɓi manya daga cikin su masu ɗan hankalin da masu tsanaki da dattijantaka su je a gana da Allah.
Taurin kai gare su. Shi yasa ai maganganun su suke cikin Alkur'ani. Masu ɗan hankali. To, iko
Amma da sun ka zo sai sun ka ce kai su bu su yarda ba sai sun ga Allah garin da garin.
Su bani Isra'ila.
A aya ce a Alqur'ani, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra.
Gani gashi.
Sun ka ce kai mu ba mu ima ba mu gaskata ka sai mun ga Allah garin da garin, kiri da kiri. Allah ce fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Sai Allah ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Mun tayar da ku daga mutuwa ko kaga wannan misali ne na biyu.
Misali ne na biyu.
Misali na uku, akwai waɗansu mutane daga cikin bani Isra'ila da Allah ya ce su je su yi yaƙi, sai sun kaji tsoron mutuwa.
To.
Shi ko Allah in yi maka alƙawari in kai yi aiki zai baka, ka kuma kana sako-sako, kaga ai shikenan. Ko dan adam ya nuna maka yarda, ka nuna maka yarda ba.
Aba malam.
Allah ce alam tara ila alladhina kharaju min diyanihim wa hum ulufun, baka ga waɗanda suka fita daga cikin gidajensu ba, wa hum ulufun. Waɗansu malamai suka ce shine ulufu jam'i ne na alfu, alfu shine dubu, alfani 2000, ulufun dubaye ko dubun dubatar, in ji malam Bahaushe.
Na'am.
Ko wasu malamai suka ce wahum ulufun suna masu ƙaunar juna, wa allafa baina qulubihim hadar al-maut, sun fi tsoron mutuwa. To tunda tsoron mutuwa ne yasa suka yi ta, fa qala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce ku mutu, thumma ahyahum, sannan Allah ya rayar da su. Waɗansu malamai suka ce su ma ne suka yi, amma malamai suke cewa Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, da aka tambaye shi ce a'a, tunda Allah ya ce mutuwa suka yi, mutuwa suka yi. Zan a ce su ma kai, in Allah ya faɗi mun yarda da abin da Allah ya ce, magana ta ƙare.
Babu wanda zai iya sauya ya ce mun su mana. Bari wata magana. Da Allah ya ce.
To ka gani.
Na'am.
Misali na huɗu wanda Allah ya tayar bayan ya mutu, wani mutum ne da ya zo iske wani gari ya ruguje, mutanen sun mutu.
Na'am.
Cikin Suratul Baqara sai ce ya za a yi Allah shirayar da wannan garin bayan garin ya ruguje?
Ya ruguje.
Wasu sun ka ce musulmi na, wasu sun ka ce a'a ba musulmi ba ne. An yi saɓani. Wasu sun ka ce Uzairu na, amma nasi bai tabbata da sunan Uzairu na ba, amma dai kissar ta zo cikin Qur'ani.
Ta zo.
Inda Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan lin-nas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Mutum ne wanda ya biyu, wasu sun ce musulmi ne, wasu sun ce ba musulmi ba ne. Dalilin da yasa an kai saɓani, kaga dai na farko wasu sun ce Uzairu na, babu nassi kan cewa Uzairu ne. Na biyu kuma wasu sun ce a'a, saboda ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ya za yi Allah ya rayar da wannan garin? Sai wasu sun ce to kenan ya shakka kudura Allah. Wasu suka ce ba shakka ba ne yayi, mamaki ne Kamar yadda Zakariya ce rabbi anna yakunu li gulam.
Yayi. Akwai abin mamaki ai. Kwarai, ƙwarai.
Ka gani, annabi Zakariya ce ma Allah ya za in samu da, ba yana shakka kudura Allah ba ne, yana mamaki ne.
Mamaki tunda ya kai matakin.
To yana hudin wannan magana sai Allah ya kashe shi. Sai da ya shekara 100 sai Allah ya tayar da shi. To ya taho da jaki, ya taho da abinci, sai mala'iki ya zo ya tayar da shi. Tunda Allah ce sun ba'atha, Allah ya tayar da shi, amma ana nufin mala'iki.
To.
To da mala'iki ya tayar da shi sai mai kwanan ka nawa? Sai ce kai ni na ini guda. An ka ce ya ga rana kamar ta kusan huɗu, ce ko ini da rabin yini. Dan gane ko?
Na'am.
Sai ce mai shekarar ka 100 wannan wurin.
Nan wurin.
Sai hankali ne tashi. Sai an ka ce mai to dibi abincinka. Abincin da ya zo da shi tun shekara 100 bai canza ba.
Yana nan yadda
Yana nan yadda yake. An gane ko? Sannan kuma jakin shi ko jakki wanda yake hawa ya mutu. To sai an ka ce mai to dibo yanzu jakkin ga yadda za a rayar da shi. Aka kira kasusuwa, aka yi musu magana.
Suka dawo.
Suka dawo, aka kira jijiyoyi suka dawo, aka kira nama ya dawo, aka kira fata ta haɗu, sai ga jaki ya yi kuka. Allah ce falan ma ta bayyana lahu, lokacin da abin ya bayyana gare shi, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ko qira'ata Hamza da Kisa'i qala alam anna Allah ala kulli shay'in qadir, kasancewa Allah yana da iko akan komai. Malamai sun kai saɓani to kasance su musulmi ko ba musulmi ba, amma an fi rinjayar da cewa musulmi ne, mamaki yayi. To amma anan abin tambaya, ya an kai da abinci da jakki, alaji wani na ke saurin canzawa?
Abinci.
To ya an kai shi abincin Ya ƙi sauyawa, wancan kuma shi ya sauya?
Ya ƙi sauya.
Saboda a nuna mai Allah yana da ikon, ba wai kai yadda kake kallo da Allah ke tafiyar da abubuwa ba.
Yadda Allah ke so.
Dibo wuta mi take yi ma dan adam?
Kona su take.
To da an ka kada annabi Ibrahim sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Ƙwarai.
Bar sanyi kuma mai kaminci, ba mai cutarwa ba.
Kamar irin wannan da muke sha yanzu.
Dan ka gane kamar na AC yawwa alaji.
Yawwa.
Dan ka gane cewa ashe waɗannan abubuwan ba su da tasiri sai da izinin Allah. Sannan abu na biyu, shi jakkin an bar an canza shi saboda ya ga yadda ba rayuwa ka san Rayuwa yake mamaki ko to ai ko da ya canza To amma bari abin da bai da ran a nuna mai garin da garin.
Ba rayuwa bace. Eh, tun da wancan abinci ne. Shi da ma ai-
Misali na biyar wanda Allah subhanahu wataala ya bayar a gurguje shine annabi Ibrahima ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah ka nuna mini da kake rayar da matattu.
Qala awalam tu'min?
Ibrahim.
Eh, yace Allah ce baka yi imani bane Ibrahim da ni? Yace qala bala, Allah na yi imani. Walakin li yatma inna qalbi, sai dai ina son zuciyata ta natsu, Allah in gani garin da garin.
Moize da Moize.
Moize da Moize. Shikenan.
Na'am.
Ka fahimta? Shi yasa malamai suka ce Annabi Ibrahim ba shakka bai yi ba, bai cewa ba rabbi hal tastati'u ba, cewa ya rabbi arini kaifa, sa'ala anil kayfiyya, Allah yaya ne kake rayar da matattu? Walakin liyatma inna qalbi, sun kace ai wai wasu wani abokin Annabi Ibrahim na aka ce ma kalbu, sai ce sai dai don abokina, wai kalbi abokina shi natsu. Kalbi zuciya Annabi Ibrahim ta don Allah ka bar wani
tabu. Allah a bari.
Allah ce to fa khudh arba'atan min at-tayr.
Na'am.
Ka ɗauko tsuntsu huɗu, fasurhunna ilayka ko fasirhunna ilayka a sabanin qira'at, ka kawo su, ka dube su, ka daddaka su, ka yanka su, ka hargitsa naman su, ka cakuɗa shi
cakuɗa naman juna, kamar da ake, me ake cewa sai da abinci a ce akwai dambun nama.
Dambun nama. To haka za a yi musu.
Na'am.
Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, ka ɗauki kowane naman da ka kwaba, ka daka, ka abin ka ya mutsa, ka ɗoɗɗora shi akan dutse. Allah ce thumma du'uhunna ya'tinaka sa'aya, ka kira su, tsuntsayen nan za su zo maka. Kuma haka an kai Annabi Ibrahim, tun da Allah umarce shi zai yi, abubuwan sun tabbata. To kenan kaga waɗanda dalilai ne da suke nuna Allah ya bada misali. Misali na ƙarshe wanda zan bayar a gurguje, Annabi Isa Allah ya ba shi izinin rayar da matattu da izinin Allah.
Da izinin Allah.
Ya ce wa uhyil mauta bi iznillah. To kaga waɗanda dalilai ne.
Gaskiya ne.
Dalili na gaba, Alaji.
Na'am.
Halitta wanda ya halicci babba, halitta ƙarami ba ta mai wuya.
Ba ta mai wuya.
Ko ba ka nan bane?
A'a, ba.
Tunda Allah shi ya halicci sammai To halittar dan adam ai ba ta ba Allah wuya.
nai da ƙasai.
Shi yasa Allah ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Ai halittar sammai da ƙasai ta yi girma daga halittar mutane. To ya za a ce Allah ba zai halittar dan adam ba? Sannan kuma daga cikin dalilai da Allah subhanahu wataala yake bayarwa na kiyama, alaji, shine damana. Wanga duk shubkar da ta hito alama ce ta kiyama.
Ko damana yanzu wanga ruwan da
gidan ko gidanka take. Billahi ladi.
Alama ce ta kiyama.
Allah ya saka ka cikin Qur'ani shi na da yawa. Dibo, Allah ya ce wa taral arda hamida, zaka ga ƙasa ta bushe.
Ta bushe ƙarau.
Can cikin suratu Fussilat nan hajjina ya ce wa taral arda khashi'a, zaka ƙasa ta yi ƙasa ƙasa, ta bushe kina, in ta bushe ƙasa take yi.
Ƙasa ta koma.
To Allah ce fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat, idan mun ka saukan mata ruwa ihtazzat, sai ta girgiza, warabat, da garabayar buni sai ta karu ta haɓaka.
In ce kamar tana kumburowa.
Yawwa, kira'a ta Abu Ja'far waraba'at, sai ta kumbura. An gane ko?
Na'am.
Sai Allah ce wa ambatat min kulli zaujin bahij, sai ta fitar da dukkan wani nau'i mai ban shawa na tsiro.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To sai Allah ce cikin suratul Hajji zalika bi anna Allah huwa al-haqq, dan a nuna maka Allah gaskiya ne, wa annahu yuhyi al-mauta, kuma Allah shi ke rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir. Can cikin suratul Fussilat sai ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, lalle wanda ya rayar da ƙasar nan bayan ta bushe to zai rayar da ɗan adam. Ma'ana ɗibo alaji, ƙwaya ba wagga ƙwaya da ake sha ba.
Ta ko haci ko dawa ko Yadda ake shuka ko wake.
Madalla, wanda ake shukawa. To kamar ɗauki ɗigon maniyi.
To ƙwarai.
A ɗauko ɗan ƙwaya na wanda za a shuka, a shuka Haka ɗigon maniyi a sashi cikin mahaifa.
Na haci. Abin haka yake.
Ana nan ana nan, abin nan sai shi ya haɓaka, ya ƙaba maniyin nan, ana nan ana sarrafa shi yadda ake sarrafa ƙwaya cikin ƙasa. Abin nan ya girma, shi ma wancan ya girma, wancan pus ya fito, wancan pus ya yi inyar, wanga ya girma.
Malam.
Tsaya dai.
Na tsaya.
Wanga ya girma, wanga shina ƙarami shina haɓaka, shi ma shina haɓaka.
Tahiya.
Wanga ya girma, wanga ya girma, wanga ya yi zangarku, wanga ya yi 'ya'ya, wanga a sare shi ya koma cikin ƙasa, wanga ya mutu ya koma cikin ƙasa.
Ƙasa.
To ya za a yi kuma a ce Allah bai iya tado shi?
Wannan misalin naka malam, mutum dai ko dai ɗiɗɗib ne.
To ka gani, dalilai ne na kiyama.
Na kiyama.
Na kiyama. Daga cikin dalilan kiyama waɗanda Qur'ani yake yawan maimaita ya kawo su shine wato akwai bacci.
Bacci shi ma.
Yasa Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl. Allah ne yake karɓar ranku da daddare da kayi bacci.
Babu ranka a wurinka.
Ina shike? Kai da kanka maƙiyinka sai zo ya sa dutse ya kashe ka in kana bacci. Ka san inda kake.
Yanzu duk wannan kumburin da muke.
Duk abin da ɗan adam ga yi, alaji, komi kafircin shi, da yayi bacci ran shi na hannun Allah. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu
A wani lokaci bai da ikon kan.
Dama baka san inda kake ba, in ya gara ma da dawo rayuwar mutum nawa daga bacci ya tahi.
An
To duk ta'addancin da kake kullum sai kana nan ga hannun Allah.
Zaren yana can.
Yana can, da an riƙe kare ka ta kare.
Kai.
Ka daina rikici kai dan adam.
Mutane suke da faɗin rai.
To dalilai ne na kiyama. To sannan kuma Allah ya bada misali cewa halitta, an gane ko, tunda Allah ya kage halittar mu, Allah ba zai kasa mi ba, ba zai kasa halittar mu ba. To waɗanga abubuwa ne da suke cikin Qur'ani, ba sai mun abin gaba ma yawa malamai sun san da su. To waɗanga su ne dalilin na tashin alkiyama. Tambaya ta biyu, alaji, saboda lokaci, wai yaushe ne kiyama za ta
Yaushe ne za ta tashi?
Nan akwai maganganu masu yawa, amma ina so in takaita su. Ita kiyama, Allah ya ɗauki alƙawalin ba wanda ya santa cikin halittu, shi kaɗai ya bar maka ne lokacin da sanin da za a yi ta.
Lokacin da za ta tashi.
Kak ayoyi suna da yawa. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha cikin suratul a'raf anan, ba wancan yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha ba, cikin suratu an-nazi'ati can fi ma anta min dhikraha, ba wannan ba. Sai Allah ya ce qul inna ma ilmuha inda rabbi, ka ce sanin kiyama yana wajen Allah. Inna ma uslubul hasr ne, an keɓance sanin ta ga Allah kawai. Sai ce la yujalliha li waqtiha illa hu, ba wanda zai bayyana kiyama a lokacin ta sai Allah. Yace thaqulat fis samawati wal ard, sanin ta yayi nauyi ga halittar da ke cikin sama ko ƙasa, ba wanda ya sani.
To.
To anan
A nan kahin ka ɗan ci gaba, kamar ina jin malamai suna ɗan koko, to ban iya cewa dai malamai, kamar mutane suna yawan kwatanta sai a ce a ranar Juma'a ne za ta tashi.
Madalla, zan zo barni.
Kana tahe?
Ina tahe.
To, shikenan.
akwai abu uku da a tare da wannan.
Gaugawa na Nike ashe.
Uku a tare da wannan.
Na'am.
Bari ka ji ta.
Na bari.
Abu na farko shine akwai waɗansu waɗanda suke bugun alƙalumma. Dan a yarda da su sai sun ka cire ki haruffan Qur'ani, alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra sad, sun ka tattaro su, sai sun kai wani lissafi, sai sun ka ce wai sun gano lokacin da za a kiyama.
Suka yi kalkil.
Kaga sun ƙaryata Allah, amma sun yi amfani da haruffan Qur'ani don a gaskata su. Wannan duk wanda ya yi imani da wannan ya ƙaryata Allah, ya haita musulunci.
Da kayan imani da wannan.
A yau Allah ya ce babu wanda ya san ta sai shi.
Amma kai kana wasa wasa.
Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani ta aƙida da akwai duniya, sai sun ka ƙirƙira kiyama za ta tashi a 2000 ko 2000 kwan biyar na.
Don mil wani abu dai lokacin.
Shikenan, da lokaci yayi da yar da komi, sai sun ka taru masu wannan aƙida ƙasar Mexico.
Mexico ne.
Eh, a kamar can na capital kin abin da nasu addinin su, sai sun ka taru sun ka jire wannan yar da wannan rana Sai eh, dama cikin littafin su an faɗa musu, sai sun ka rumce ido suna jiran kiyama a halaji, sai wa ya ta waye, kiyama bata tsayu ba.
Ta yi dai. Da lokaci. Shau.
Kaga wannan hayaniya ce.
Hayaniya.
Mun ji wannan.
Ka san su da yawa muna je irin waɗanga magana.
Eh, abinda Turawa ma su an ka ce lafiya ne lan 2000 duniya tashi za ta yi.
Duniya haka suka ce muna.
To bayan wannan akwai waccan aƙida ta ƙasar Mexico. Muna ganewa? To yanzu wannan shi ma ya kamata mu san da hayaniya ce. To sai mu zo zuwa ga mataki na uku. Shine cewa akwai wasu abubuwa da Allah ce ya keɓanta da sanin su, sannan kuma akwai zancen hadisi wanda ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallam.
Hadisi ne wanda na Abu Huraira, wanda Imam Muslim ya fitar da shi, da Imam Abu Dawud da Imam Tirmizi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmul jumu'a. Ranar da tafi kowace rana alkhairi da kima da daraja ita ce ranar Juma'a. Sai ce mi fihi khuliqa Adam, a wannan rana aka halicci Annabi Adam. Muna ji da kyau?
Na'am.
Wa fihi uhbita, a cikin shi ne an ka wato sabkar da Annabi Adam daga aljanna. Wasu riwayati ma a wannan rana aka sashi aljanna. Sannan daga ciki kuma wa fihi tiba alaihi. An gane ko? A wannan yinin ne kuma aka karɓi tuban Annabi Adamu. Wa fihi taqumu sa'a, a wannan rana ne kiyama za ta tsayu. Nan za mu zo bayani. Wagga tambayar taka. Akwai bambanci tsakanin sanin rana da sanin rana da shekara da wata da sati.
da kuma Ayya, na fahimta. Na fahimta.
To kaji yadda abin
Tunda kamar yanzu su ai tura sun ce l'an 2000.
Kaga shi ko wanga rana ce kawai aka ce.
Madalla.
Ba a ce shekara kaza ba daga kaza. Na fahimce ka.
Hatta da waɗanda wani sun ka kirkiro wani hadisi na ƙarya ko sun ka kawo ra'ayinsu na ƙarya cewa jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la tu'lafu fil ardi, kamar da Ibn Kathir ya kawo nan magana cikin tafsirinsa, cewa jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tu'lafu nan ba wai soyayya ake nufi ba, a'a, wai jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shekara 1000 a ƙasa ba. Kaga ƙarya ne. Yanzu gashi he da shekara 1000 da wani abu.
1447.
Eh, da 47 wannan daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Hijira ce da hijira ce, eh, ita hijira ce.
Yawa Sai ka ƙara kenan yanzu shekara 10.
Na'am.
In ka ƙara shekara 10 kenan 1457.
Da bakwai.
Tunda bayan hijira da shekara 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya.
Azance.
Muna ganewa?
Haka.
To wannan shi yasa ba a ce shekara ta kaza ba, a wata na kaza, a sati na kaza.
Shi dai an ba da misalin ranar Juma'a ne.
Shi yasa wanda bai sani bai hattara kai ya zo ya ce hadisin nan ƙarya ne. Akwai wani malami a Najeriya ana kiran shi Malam Kalarawi.
To, shagogwar maciyata.
Na Kano. Yawwa.
Ya ce dan wuta ya rasa yadda zai Eh, shi.
yi da ni Shekhu Zaman. Ya ce ran Juma'a nake son in mutu.
To.
Ko na mutu, kasan kana na mutu suke cewa.
Eh.
Ya ce to ran Juma'a nake son na mutu. Ya ce ba wannan ba. Kenan wagga Juma'a ta wannan satin.
Ba ita ba.
Ya ce ba wagga ba, ba waccan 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 ba, waccan ba. Sai da
Sai zai tsayi. Kaga kenan.
Kenan ba a tantance ba.
Bai tantance maka rana ba.
Madalla. To wannan yana da cikin abin da ya kamata mu gane. Mun gane wannan da kyau.
Na'am.
Abu na biyu wanda ke da alaka da wannan shine cewa wani lokaci Allah yana nuna shi ke bantar sanin wani abu, sai ka iske waɗansu suna mamaki cin Qur'ani an haɗu wannan abu, kuma gashi wani abu ya bayyana saɓanin shi. Dole a ja hankalin mutanen mu.
Na'am.
Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi kaɗai ne ya san lokacin da kiyama za ta tsayu. A sai wasu ka ce to
Na'am. Ya aka yi?
Ya aka yi hakan ga?
An ce an ce ranar
An ce kuma gashi an ce ranar Juma'a. Shi na mun kai bayanin cewa a'a, ba a haɗi shekarar ba da wata da lokacin.
Da Abin ba.
Wa yunazzilul ghaitha. To ne in mun ɗauki wawul isti'nafi kenan abin bai shiga cikin hasar, don inda hu ilmu sa'a, asalin shi ilmu, wato ilmu sa'ati inda hu na sai ce inda hu ilmu sa'a, ga mai jin larabci ya san hasar, an sha makanci. To in an ce wawul abin nan isti'nafi ce, kenan shi wagga magana ba ta ɗauke da ma'anar waccan.
Na'am.
Amma in an ce wawul atfi ce, tana ɗauke da ma'anarta. To mu ɗauki wawul atfi ɗin, wa yunazzilul ghaitha, Allah ɗaya san lokacin da za a saukar da ruwa.
Haka.
To kuma ga 'yan metiyu sai su yi hasashe.
Sai su ce yau ana ruwa.
Yau a ce ana ruwa.
Lokaci kaza kuma ƙarfe kaza.
Eh, sai kuma ruwan su sauka. Sai suka ce to kenan Qur'ani kamar yayi ƙarya. Sai a ce musu a'a, da Allah ce wa yunazzilul ghaitha, shi Allah ya san ruwan tabbas za su sauka ko ba za su sauka ba. Su abin da suke kira sunan shi prevision. Asalin pre gaba.
Gaba.
Shi yasa an ka ce premier na farko. Presentation.
Sion.
Pre dai a taƙaice da yaren Faransanci ne tana nufin gaba.
Shine gaba.
Vision kuma tana nufin kallo. Prevision abu ne wanda yake nesa ga kallo, ana hasashe.
To amma duk da haka wani lokaci suna cewa za a yin, kuma sai Allah shi ƙi yin.
Madalla, ba wannan ba, ai baka san inda karatun shi ke ba.
Ka gane ciki.
Alaji.
Na'am.
Da sun ka ce za a yi ruwa, kaddarta an yi ruwa.
To mun san ana yi.
Millimeter nawa za a yi?
Ba san ce an ce ana auna.
Ya millimeter, a'a, kahin su sabka sun taɓa huɗu millimeter.
A ba a faɗi sai in sun sabkana.
To wai da millimeter kenan sun ka sabka, ɗigo nawa ne za su sauka ga ƙasa?
A wannan sai Allah.
A to wai nawa ne za su sabka cikin ƙasa, nawa za su zama saman ƙasa?
Wannan sai Allah.
Nawa za a sha, nawa za su gudana?
Sai Allah.
Nawa ne za su fitar da tsiro, nawa ne ba za a amfana da su ba?
Sai Allah wannan. Giba. Giba. Giba ba.
A'a, saboda mutane su gane abin da ake nuhi da an ka ce Allah ɗaya ya sani, su ɗan hasashe na sun kai da na'urar da Allah ya ba su.
A gaskiya ta. Yi mana.
Munin kaga akwai can da, ka san can da Ƙasar Afirka akwai musulmi masu roƙon ruwa, akwai kuma arna masu abin nan nasu irin hasashe da irin rawar da suka yi, irin wannan rawar burja wadda aka yi abin nan, mace ta tuɓe Mace ta tuɓe zindir, duk wannan na jahiliya Ga Allah ga ma'aiki ko.
sanin wata ƙurar girgije ko kuma na'am. Ta burja, ja burja. Ruwa na muka roƙo.
To kaji wai zindir kuma ake roƙon ruwa ga Allah ga ma'aiki. Akwai ma arnan daga ce ba Allah kai miya na kana muna kana damu mu, kana bata mana lokaci.
Kuma sai Allah ya Kuma sai shi ruwan.
Kai zuwa mana ruwa ba. Kana fahimta ta? To wannan neman tsahe-tsahe bai tabbata ba, amma yin sallah ta roƙon ruwa ya tabbata a musulunci.
Sallah.
Eh, ayi sallar roƙon ruwa. To kaga ashe da an ka ce Allah ɗaya san ruwa, ilimin da Allah ya sani game da wannan ba wanda ya san shi sai Allah. Shi yasa kwanakin nan akwai wani rahoto da ya hito na MTU suke cewa wai alamun kiyama za ta tsayu, shine wato an ga alamun dama akwai wata science Da ta kirkira a ƙasar Turawa tun 2000 na manta.
Sun fara irin wannan tunani
Sun kai wata science, wata science ce sun kai wata na'ura da an ka gudo Union European ne yana ganin suka buga, suka ce nan da shekara dubu kaza duniya za ta tsaya. Da sun ka faɗi aka sai an ka ce ga science ce fatal, ba a son irin ta, mai ba da tsoro.
Mai ba da tsoro.
To amma a takaicen takaitawa, aliji, ba wannan muke ba, an gane ko? Da an kai zancen sai sun ka ce yanzu an yi wani yini a duniya wanda ba a taɓa ganin gajeren yini a yan kwanakin nan ba irin shi ba.
cikin lissahi.
Sun ka ce alamun kenan kiyama za ta tsayu. Wannan ba wani abu na ba, hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Tura ga kuce za ku yi wasa da hankalin mu. Hadisi ne cikin Sahihul Bukhari na Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa alamomin tashin alkiyama, yake cewa la taqumu sa'a, kiyama bata tsatsaye ba, hatta yuqbada al-ilm, sai an karɓi ilimi. Ba Allah kana malami bai mai da ka jahili, a'a, manyan manyan malamai su yi ta mutuwa. Shi yasa ma a wata riwaya ta Sahihul Bukhari ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓi ilimi. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah ba zai karɓi ilimi ba, amma zai karɓe shi bi qabdil ulama. Shikenan, da an karɓi malamai, galibi babu malamai sai jahilai, sai su buga rawani, su ɗauki babban riga, su rinka fatawa da jahilci, su halaka kansu, su halaka mutane. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hatta yuqbada al-ilm wa takthuru zalazil, sai kuma zalazil shine tremblement de terre, earthquake da English, za a rinka yawan girgizar ƙasa, alamomi ne na kiyama.
Lokaci zuwa lokaci.
Tunda kahin ai waccan babbat sai an ɗanyi muku alamu.
Sai an yi alamu.
Sai ya ce mi wa ya taqarabu zaman, sai zamani yayi kusa. Muna ganewa? Bari ida hadisin ya ce wa tazharul fitan, fitintunu su yawa, wa yakthuru al haraj, haraj da ha babba ne, shine kisa zai yi yawa, ai ta kisan mutane ba gaira ba dalili. Wacce wa hatta yakthura al mal, dukiya za ta yi yawa, fa yafid, dukiya ta yawa ƙwarai, hatta kai inda dukiyar mutane ba su dame su ba, saboda fitintunin duniya sun yawa, ga tanan ba a ma buƙata
Ba mai son ta ma.
Muna gane wannan? To nan wajen ya taqarabu zaman, kaga hadisi ne da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu malamai suka ce ya taqarabu zaman kamar lokacin dan adam zai yi karamci, za a cire mai albarka. Waɗansu suka ce a'a, rayukan mutane ba za su yi yawa ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa rayuwar al'ummar sa galibi shekara 60 ne zuwa 70, da wuya a samu wanda zai ƙetare haka. Wasu malamai suka ce a'a, na ana nuna lokacin kiyama zai ƙara kusantuwa ne, tunda kullum ana kwana ne tana ƙara kusantuwa. Amma magana da ta hitowa a fili shine lokaci zai yi karamci.
Zai yi karamci.
Dalili kuma akwai hadisi na Anas wanda ya cikin Sunan Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wato kiyama ba ta ba, wala taqumu hatta yataqarabu zaman, sai lokaci ya kusan yayi zamanto dan ƙarami karamtacce.
Kaɗan.
Yace mi hatta takunu sana ka shahr, sai shekara ta koma kamar wata.
Yanzu ai ina ga abin ya fara matsa.
To tsaya ka ji.
Na tsaya.
Wa shahru kal jumu'a, shi ko wata ya koma kamar jumu'a, kamar sati kenan, yana nufin sati sati, tunda daga jumu'a zuwa jumu'a sati kenan.
Kamar sati guda.
Sai ce mi wa takunu al jumu'atu kal yawmi, sai juma'a ta koma kamar yini guda, sati kamar ini yake karewa.
Da an yi jama'an sai ka ji Ai, gobe ne jama'a.
Sai ka ji an ce kuma ana zancen juma'a. Wa yakunu al-yawmu kas-sa'a. Sannan yini ya koma kamar sa'a, kamar wani ɗan lokaci na yini. Wa takunu sa'atu kadarmati bin nar, sai ta koma awa ko wani ɗan lokaci, awa guda ko wani ɗan lokaci, kamar dai an kyasta wuta, kamar baski da wuta fes.
Maimakon wannan awa 10
To wannan shine abu na tabbaci cikin nasoshi, ba yan metiyo ba ne ko Turawa suke kawo shi. Musulmi, ku koma ku karanta addinin ku, ku san shi da kyau. Mun gane ko? To alhaji ne ce wai na zulu gasa, sai ce mi wa ya'lamu ma fil arham, Allah ne ya sa abin da ke cikin mahaifa. Sai sun ka ce a'a, ai yanzu akwai ecography ana ganewa. Sai an ka ce a'a, ita ecography ba tana nuna sun sani ba. Shi Allah kahin ai halitta ko wace mace ya san abin da za ta ɗauka. Su kahin mace ta ɗauki ciki su wada mana mun za ta ɗauka. Sannan wani lokacin sai su yi su ce namiji na, sai a samu mace. Wani lokacin su ce mace na, sai a samu namiji. Wani lokacin su ce tawaye na, sai a samu guda. Wani lokacin su ce guda na, a samu tawaye. Wani lokacin su ce uku, a samu biyu. Wasu lokacin su ce biyu, a samu da haka.
Ma'ana dai ba a yi ma Allah dai shishigi dai.
Yawa alhaji, su haɗa muna ma mutumin in ya taho shekara nawa zai yi a duniya?
A wannan bai.
Dan wuta na ko dan aljanna?
A, bai.
Jika nawa zai kashe? Abinci, ruwa, lita nawa zai sha? Tano nawa zai sha na ruwa?
Wannan lamari ne na Allah.
To Da Allah kada ka zo baka fahimci nasi ba ka ce wai wanga nasin ka adiba shi ni za a diba wa wani ilimi na gare su. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, Allah ce rai ba ta san inda za ta mutu ba. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, rai ba ta san abin da za ta samu gobe ba.
Kuma mutum algata.
A za mu zo kan shi. Wa mata bi ayyi ardin
kuma mutuwar ma ai babu wanda zai iya ce maka wuri kaza
zai mutu. To shine duk nassi ya tabbatar da su. Dan Allah in mutum bai fahimci nassi ba, ya komo ma malamai su yi mishi bayani. To abu guda na ƙarshe shine da Allah subhanahu wata'ala ce yas'alukan nasu anis sa'a. Mutane sun to sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe ne kiyama za ta tsayu? An ka ce Allah ce qul inna ma ilmuha inda Allah, ka ce ilimin ta yana wajen Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Allah ce me ya sanar da kai cewa kiyama ba za ta mutu kusa ba? To la'alla ba Allah shakka yake yi ba, shi Allah ya san lokacin da ta tsayuwa. Don a wajen Allah kiyama ba ta da nisa, domin yini a wajen mu, a wajen Allah shekara 1000 ne namu, su ne yini a wajen Allah. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Yini a wajen Allah sai mun shekara 1000 sannan shine yini a wajen Allah. Yanzu hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu shekara 1447 ko, to a wajen Allah ini guda ne ba a kai da rabi tunda sai an kai da 500 To kaga lissahin mu gurguntaccen lissahi ne.
ba a kai ma rabin ba, ne. Kai ka san gurguntacce ne.
Mun gane wannan?
Mun gane.
To kaji game da kiyama da lokacin da za ta tashi, don irin waɗanda abubuwa muna son a waye musu da kyau. Nuktan mu ta uku alaji shine mutane game da kiyama. Tasirin ita ce nukta ta uku, tasirin yin imani da kiyama game da aikin mutum ko rashin yin imani da ita. Mumini dai musulmi shi ya yarda akwai kiyama. Kuma akwai aƙidun da ba musulmai ba ne, addinin mu da nasu ba ɗaya ba, kamar Yahuda da Kiristoci sun yarda da akwai kiyama. Muna gane wannan? Akwai kuma waɗanda ba su yarda da akwai Allah ba, ba su yarda da akwai kiyama ba. To wannan shine sanadiyyar tasirin da zaka gani a cikin aikin mutum da tausayin shi da imanin shi da mu'amalar shi da mutane gaba ɗaya.
A nan ne zaka gane.
Allah ya sa ka.
Nan ne za a gane.
Bari ka ga misali.
Ba da.
Dibo alaji. Yahudawa sun yarda akwai kiyama.
Sun yarda su.
A cikin addinin su. Amma ya nuna imanin su ba imani na gaskiya ba ne.
Gurguntaccen imani.
To Allah ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min duni nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqina. In dai kun ce ku kadai adda aljanna, Allah ce to ku ce ku yi gurin mutuwa. Tunda in dai ka san aljanna zaka aljimi kaka fata nan. Sai ka ce tazarci.
Kore bismillah.
A ba waccan ba
waccan ba dai, a'a kawai zuwa can.
Ko ba haka ba?
Zuwa can.
To shi yasa ko da mutum musulmi ne ma ya ce ya yi imani da kiyama, in ka ga wani aiki da yake yi yana nuna maka kai mutumin nan imanin shi da kiyama akwai ta.
An ya
In ka dibi yadda Yahudawa suke mu'amala da riba, suke yada alfasha a duniya, suke kisan bayin Allah, dibi yadda Isra'ila suke kisan Falastinawa. Kun hana ma mutane abinci, yanzu an zo za a taimaka musu da abinci, mutane sun zo ana rabon abinci, kun je kun musu ruwan bama-bamai, kun je kun iske hospital ana marasa lafiya, kun yi musu ruwan bama-bamai. Eske mutumin da yake wannan aikin yayi imani da akwai sakamako ranar tashin alkiyama?
Bai yi ba.
Kaji ya ku.
Bai yi ba.
To ɗauki Kiristoci.
To.
Kiristoci su ma cikin addinin su akwai kiyama.
Akwai kiyama.
Akwai kiyama. An gane ko?
Na'am.
To amma sun yarda akwai sakamako, akwai aljanna.
Akwai.
Sai dai aljanna mu da tasu, su bu su yarda ba dai akwai aljanna wadda za a tada mutane a kai su, akwai giya da mata da yan huru matan huru sun ka ce kai ashe aljannan musulmi buwat ce. Night club ne a ce ga giya ga mata. Sun ka ce su can aljanna su wani nau'i na mala'iku za a maida su. Haka sun ka ce.
To.
To amma in ka dibi ƙasar America, aƙidar su kiristanci ne na Protestant. Ƙasar Ingila aƙidar su kiristanci ne na Protestant. In ka dibi Itali da irin su Faransa, su kuma aƙidar su kiristanci ne na Catholic. To ya an ka yi masu aƙidar kiristanci waɗanda cikin addinin su an ka ce in an ka ɓara maka mari ta gehen ka na dama, sai ka ba da miƙin ka na hagu a ɓara maka mari saboda son zaman lahiya. Wai kuma sai sun kai makamin nukiliya.
Saboda son zaman lafiya.
Yau masu addinin nan na kiristanci, ka ka karanta tarihin Turai a Moyen Âge, al'usurul wusta, irin yadda 'yan Protestant da 'yan Catholic sun ka hallaka dubban junansu. Sannan yau waɗanga masu aƙidar ka ta kiristanci alaji, Première Guerre mondiale suna sun ka yi ta, sun ka zo sun ka jawo sauran al'ummomi. Deuxième Guerre mondiale su sun ka kawo ta. Su sun ka halba makamin nukiliya a Nagasaki. Su sun ka te sun ka kai hari a Iraki sun ka hallaka mutane. Su sun ka kai hari a Afghanistan sun ka hallaka mutane. Su sun ka kai hari a Somalia sun ka hallaka mutane. Su sun ka kai hari a Yaman sun ka hallaka mutane. Su sun kai mulkin mallaka sun ka hallakar da dubban mutane a duniya.
Ce miliyoyi.
Miliyoyi.
Yawwa.
To alhaji, yanzu bayan wannan zaka zakko aka ce muna mu yan ta'adda.
Ka san
Ƙasar wa mun ka mamaye, alaji? Wa mun kai ma ya ji wa mun kai ma mulkin mallaka?
Ah, ni ban taɓa ji ba.
Wa mun ka kashe?
Kaga wannan maganar.
Eh.
Wannan maganar abin nazari ce.
To shi Wai dan batu, kai ka karanta Faransa, ka tura sun yi wasa da hankalinka cikin media, suna ce maka le terrorist, terrorist.
Wa mun kai ma.
Akwai terrorist irin su?
Babu.
Duk wani terrorist, wa ke kera makaman da ake rarraba ana hallaka mutane? Duk wani yaki da a duniya, waye bayan shi? Shi mai makamin nukiliya zai ce ma mutane yan ta'adda.
Kai jama'a.
In ba mutane ba ku san ciwon kanku ba.
kai da adda Baka da kwari.
Kuma har yanzu kisan bari sun kai. Duk wani yaki a duniya, da yaƙin Ukraine, waga kunna mai wuta? Wa ke ba da makamai? Wa ke ba ta yi wani makamai ta yaƙi China?
Malam Imamu, akwai abubuwa.
To don haka yana da kyau, duk da yake cikin Kiristanci da Yahudanci sun sai sun yi imani da akwai kiyama, akwai ayat tambaya game da imani.
Nan ma akwai ayat tambaya.
To akwai waɗansu kuma.
To.
Kai alaji, ba Kiristoci ba ne, ba Yahudawa ba ne, sai su ko yan aqida ce ta tanasu, sai sun ce kai, babu kiyama.
Su dai ga su nan. Kowa ya shagalin shi.
Yawwa, su Turawa sun ka ce, su mushrikan Laraba sun ka ce in hiya illa hayatun dunya na mutu wa nahaya.
Su mushrikan Laraba.
Eh, sun ka ce ba wata rayuwa bace, na mutu wa nahaya, za mu mutu, 'ya'yanmu za su rayu. Ko na mutu wa nahaya, nahya wa na mutu, za mu rayu mu mutu. Sun ka ce wa ma nahnu bi mabu'uthin, babu wata kiyama. To sai an ka samu waɗansu suko 'yan aqidat tanasukh. Intabe, tanasukh daga nasakha ne, shine ko ka kwafi abu ko ka shafe abu. To sai aqidat tanasukh ba wancan na rubutu ba, a'a, wani abu ne da ake cewa tanasukh, kala biyu ne. Akwai tanasukhul arwah, shine tanasukhul ma'nawi, akwai tanasukh na al-ajsam, shine ake cewa tanasukhul hissi. To shi tanasukhul ajsad shine suke cewa clonage da English, da Faransanci clonage, wanda mun taɓa yin karatu akan wannan maudu'in a TV Bonfere. To shi tanasukhul arwah, wasu na sun ka ce a'a, kai alaji, mun taɓa bayanin wannan in baka manta ba. Sun ka ce rayukan ɗan adam tashi ne suke yi daga wani jiki zuwa wani jiki.
Ina tune. Daga wani jinsi zuwa jinsi.
In kai mutumin kirki ne, sai jikinka tashi kuma zuwa ga mutumin kirki. In kuma jikinka jikin banza ne, sai jikinka tashi zuwa ga wata dabba ko zuwa ga wani mugun mutum.
Sai kuma na banza.
Sun ka ce babu wani haka na duniya za ta tahiya.
Haka dai. Kenan babu wani dai.
Sun ka ce dalilin su, kadiba wai ayat Qur'ani sun ka duku, wai Allah ya ce wa idh najjaynakum min ali fir'auna. Allah ya ce ma bani Isra'ila na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga mutanen Fir'auna. Sun ka ce to ai ba Yahudawan manzan Allah zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ka tseratar ba. Sun ka ce kenan ran waɗancan kakakin ne an ka samu waɗanga.
Kai jama'a.
Ka ji kahirci karara. Ka diba cikin al-Iklil fi istinbat tanzil na Imam Suyuti, ƙarƙashin wannan aya za ka ga wannan bayani. Sai an ka ce a asalin magana wa idh najjayna aba'akum, lokacin da mun ka tseratar da iyayenku, domin tseratar da iyayenku ni'ima ce gare ku, don shi yasa an ka same ku. Da Fir'auna ya kashe kakakin nan naku, da ku ba a same ku ba.
Da babu labari.
Ka ji yadda Qur'ani yake bayani: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi, ya ku mutane, in kuna shakkar tashin kiyama, fa inna khalaqnakum min turab. Allah ce mu mun ka halicce ku daga ƙasa. A'a, mu mun ka halicci babanku. Fa inna khalaqna wato abakum min turabin ko aslakum min turab.
Kwarai.
Ka ji abin da ake nufi in baka fahimci nasi ba.
Kwarai ƙwarai.
Mun ji wannan da kyau.
Mun ji wannan Musulmin da nake so mu ka gare su, tunda nan nan ne ba da
To sai mu zo zuwa ga musulmi, alaji. Da yawan musulmi alaji, a yi arwalla, a sa rawani, a biɗi babban riga, malum malum garan bubu, in ji masu Faransanci.
Nan ne ba da Kai jama'a. Wala quwwata illa
Allahu akbar.
Kai.
Ko ba haka ba?
Malam.
A ce an yi imani da kiyama.
To.
Amma sai ka zo ka dibi aikin mutum.
Ka sa ido.
An baka dukiyar jama'a.
Ta jama'a.
Ka canyi. Kuma an ce dukiyar jama'a ba sai mai aikin gwamnati ba.
A kowane ne dai.
Kana ji?
Na'am.
Sai a zo a ce jama'a ana so a gina masallaci ko za a wani aikin addini, sai a haɗa kuɗi.
Sai a baka.
Sai a ba mutum.
To.
Ana ce ma an ga alamun dan ustazu kake.
A ba kai ba kenan.
Kawai alhaji ba a da labari, ashe sai wata zawara ta biya, sai ka samu riba. Sai ka kuɗin taimako can. A zo ONG na aikin addini, a baka damar ka gina masallaci. Ba mun ce duk wanda yake wannan aiki bai da gaskiya ba. Miliyon 100 ka gina masallaci, sai ka gina na miliyon 10 ko na miliyon 7 ko na 20, kai ka jaye makanka saura.
Kamar wani abu da aka taɓa yi nan garin. Eh, an taɓa yi.
A alaji.
A sai da Larabawan suka ce su gane ba.
abubuwa alaji, Ai suna da yawa.
Wai masallacin ke ga.
Alaji, abubuwan suna da yawa.
Sannan
Kenan yanzu mu da mun ka ce mun yarda akwai sakamako, a dibi rayuwarmu, ka kashe waɗansu, ka ci dukiyar mutane.
Musulmi wanda yake sallah da alwala.
Alhaji, mutumin da yake cewa shi in ya ci dukiya, ka tai wanda za ka faɗa ma a duniya, ka tai ka faɗa mai.
An sha samu ai.
To shi yasa musulmi mu dawo mu ɗauki abubuwa guda shidda, su nake son in yi magana kan su, mu ta yi waɗancan lokutoci na ƙarshe. In dai mutum yana musulmi, Allah ya bashi mulki, to cikin adalci za a gane lalle ya san akwai kiyama.
Saboda Allah zai tambaye shi.
Nan ne ake ganewa.
Yo alaji, ka kashe al'ummarka, ka sai da al'ummarka, ka sai da mutuncin al'ummarka, ka karya wanda kake so, ka kare matsayinka, ka hallaka kowa, kuma ka ce ka yi imani da kiyama. Ɗaya.
To.
Kana malami.
To.
Ka yi amfani da nassi ka rubuta jinin haila. Ka yi ƙur'ani da nassi karuwa Ka ba ta sa'a, kuma ka san karuwanci na ta kai.
abu, eh. Barawo.
Barawo ka ba shi layin zana.
Eh.
Mutum ya ci dukiyar mutane, ka ce akwai wani abu lakani wanda zaka buga mai shari'a sai kiyama.
Wanda ya kashe a ce zuwa kotu.
Shi ga kashewa ma A baka abin da zaka kashe dan wata, ko zaka haukatar da dan wata, ko zaka hallaka wasu.
Ka yi baki.
Duk wanga aiki Allah ya ce a yi shi, kuma ka ce wai kana tunanin zaka haɗu da Allah.
Kuma sannan ka ce ka yi imani.
Da sunan mallamtawa.
Ko mutum ya ce ya imani.
Shi aka magana alaji. In ka kare da mallamai, zo ga masu kuɗi.
To.
Mai jiran ta kullum shi baka ramci, da kace baka da kuɗi, ce akwai gidanka da kake ciki da iyalinka, shi zai sayi.
Shi mai kuɗin?
Eh, ka ce a'a, lokaci bai kai bai, ce ina ruwa ne, kawai ga cikin kuɗinka.
Gidan da kake zama da iyalinka.
Masu kuɗin da kullum tunaninsu ya za a mace talaka, shin waɗannan ko suna da imani? Suna tunanin za su haɗu da Allah? Masu kuɗin da suka son a ja aya da hadisi a fassara don ta dace da son ransu ba yadda Allah shike so ba. Ku ko kun kimanta Allah, kun san kowa ne Allah.
Amma ai wannan in dai an ja ta ba daidai kenan, laihin malam.
A'a, yo ai su kwaɗai gare su wani koya ya tsaya alaji. Ai wata aya wallahi da mallam ya fassara ta, kasan ƙarya na shi kai. Wallahi ka san biyan buƙata kana yabbi. Ai su gaba da kuɗi su ce mallam a dan diba mallam a ɗan aski.
Diba a ɗan sakaya. A ɗan sakaya.
Eske kun yi tunanin za ku haɗu da Allah? Kaji uku.
To.
Mataki na huɗu, iyaye. Ku sa ma 'ya'yanku ido kuna kallo tarbiyyar su ta lalace.
Na'am, iyaye.
Ku yi kasuwanci da 'ya'yanku.
Suna yin abin da suke so.
Yanzu akwai 'ya'yan da alaji ɗaki gare su cikin gidajen uwayen suna karuwanci, kuma uwayen sun sani. Su ga biyan facture ta ruwa, takarda ta ruwa, bari mu ce takarda ta ruwa dan wani bai san facture ba, da takarda ta wuta, su ka kawo buhun shinkafa su ɗarme ma 'ya'yansu gindi, kuma wai suna tunanin cewa wai suka gane su ana sallah da tauza, kuma wai diyarsu wadda ta ƙi yarda ta yi karuwanci ko ta yi soyayya ba ta aure ba, ita ƙi yarda sai aure, sai ga ana cewa ce iska ce, ba san ta ciwon kanta ba.
Takardar ruwa ko ta wuta.
Mai kawo samari tana zina, sai a ce Allah shi miki albarka, yagga ke kina da ta goma shi Kuma wai da musulunci wai.
kai. Da musulunci.
Gidan da za ka shiga ka zo ka sallama wai wance kaka nema, da uwa da uba su hito su baro muku gida har ku kare bayani sannan su shiga.
Eh?
Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kai kana cewa kana musulmi, mai yin haka ko shina tunanin zai tashi gaban Allah?
Kai.
Mataki na biyar.
Na'am.
Sai mataki matasa.
Matasa.
Matasa, ka ku ɓata rayuwarku. Tabbat kiyama akwai ta. Kenan gakku da ku ɓata lokacin ku. In ka dibi abin da matasan musulmi suke yi, akwai wanda bai sallah.
Matashi.
Eh, kuma Nigerian na aljanna da shi, tunda an ce uwa ta Nigerian ta uba Nigerian na wai aljanna zai faɗawa.
Tunda an ce 100% Nigerian. An ce Nigeria.
Eh, wai Nigerian kuma bai sallah, kuma aljanna da shi. Koko musulman non pratiquant, musulmin da bai aikin komi kuma zai shiga aljanna. Allah ya ce a yatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Kowa yana son a yana kwaɗayin a kaɗa shi aljanna kuma bai aiki. Ka zamana dan babanka Nigerian na, mamanka Nigerian na, ka ce baka sallah zaka aljanna. Allah tsoron ka kai.
Ko dan an ce shi musulmi ne uban ko musulma ce.
Kamar yanzu yadda wato cikin ƙasashen Laraba tura suka aka yadawa, ba su sallah, matasa da yawa masu imanin naga zuwa masallaci ran Juma'a, sai a ce musu kai anta arabi, ka san ma'ana anta arabi?
A na sani.
Eh.
Na sani tunda Ai na je inda Balarabe yake ta kana wahal da kanka baki.
Anta arabi.
Me kake ta sallah, kana ta sallah.
Baka ji ba.
Kana ta sallah.
Baka ji da ce musu ba.
Eh.
Anta arabi, kai balarabe na.
Laraba. Eh.
Wan nabiyyu arabi, kuma annabi balarabe na.
Eh. Balarabe ne.
Sallash ma sallash tadkhulul janna. Ko
kai sallah ko ba kai ba, kike kai.
Ka ji wai wani abu ka faɗa musu. Ga Abu Lahabin ya ta yi jahannama, dan famin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba Quraishi, dan Makka, kuma kai ka ce baka sallah, sallashi masallashi tadkhulul janna.
Kuma ai balarabe ne.
Ko babanka Nigerian na, baka Nigeria, ina ruwan Allah da babanka? Dan annabi Nuhu ya tayi wutar jahannama, balle kai dan Nigerian in baka sallah.
Kaga wannan lalatai.
Wai kuma ana tunanin za a haɗu da Allah ranar tashin alkiyama.
Kasan malam, wani rangwame da sauƙi da aka ba al'umma shine yasa waɗanda masu ma suke amfani da su.
To alhaji, kaji dai game da tasirin kiyama in ka kalli mutane. Haka al'ummominmu, kasuwancinmu zalunci ya mamaye, ayyukanmu na gwamnati zalunci ya mamaye, da'awa malamai, addinin ya koma neman girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi- dukiya.
Daga neman girma sai neman kuɗi.
Dibo hadisi na Ka'ab bin Malik yana cikin Sunan Abi Dawuda. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma ibani ja'iani.
Wato kuraye guda biyu masu tsananin jin yunwa ba su kasance ba, ursila fi ghanamin, waɗanda an ka tura su cikin garke, suna jin yunwa ƙwarai, sun ka tura su cikin garken ƙananan dabbobi, ba su kai ga ɓanna ba. Ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min al-mar'i, ba su hi ɓanna ba game da irin mutumin da ala wato lihirsihi ala sharafi wal mali lidinihi, yadda mutumin da yake neman ɗaukaka ko yake neman suna ko yake neman dukiya ta hanyar addini, ɓannar da shika yi cikin addini da al'umma, kura bi in an tura su cikin garke ba su irin wannan ɓanna. Da zarar mallami ya koma matsayi yake nema da ilimin shi, yake neman dukiya da ilimin shi, Ɓanna ta yi abu.
Ya yi su ɓanna. ilimin shi. Abu ya lalace. Aikin banza.
Abu na ƙarshe saboda lokacin su yi haƙuri Saboda lokaci ya ɗan matso ga nukta ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske, shine cewa akwai waɗanda suka cewa ƙiyama ba za ta tsayo ba, sai su ce kuma ayi Qur'ani ta kwaɗe wannan.
Kankare saboda an gwada mana ma lokaci.
Kana ji ko? Inda Allah ya ce: "Qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'a a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin, bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun." Cikin suratul An'am ne. Allah ya ce: "Ku bani labari in atakum in qul ara'aytum in atakum azabullahi, ku bani labari in azabat Allah ta zo muku, aw atatkum as-sa'a, ko kiyama ta zo muku." Ana tambayar kafirai.
Na'am.
A ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin, shin wani Allah za ku roƙo in kun kasance masu gaskiya? Sai su roƙi Allah. Allah ce: "Bal iyyahu tad'una", Allah ɗaya kuke roƙo, fa yakshifu ma tad'una ilaihi, sai Allah shi yaye abin da kuke roƙon shi. Sai sun ka ce kenan kaga kiyama ma in kun ka roƙi Allah kun ka ce kar ta tsayu, Allah ba zai ɗauke ta.
Arha kenan.
Ka ji ta ko?
Na ji ta kawai.
To wannan ƙarya ce. Allah ya ce: "Wa tammat kalimatu rabbika", kalima Allah ta gabata, "la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in." Allah ce sai an cika an tswage jahannama da mutane da aljannu.
An
Dan haka wannan aya ba tana nuna kiyama Allah ba zai tashi da shi ba, a'a, nan duniya na in Allah ya ga dama ya ɗauki.
In ka roke shi.
Abu na ƙarshe, a yi haƙuri alaji.
Bas.
Abu na ƙarshe shine akwai daga cewa ko da kiyama ta tsayu, tana yiwa ma hisabin ma ba za a yi ba, kawai ma yan bariki ai kiyaman ma, tunda kun san an ce Allah yana da jin kai, Allah shi na da rahama, an ka ce wai Dieu là.
Na'am. rahama. To duk ɓannan da muka yi.
Dieu est très clément, Allah yana da abin nan, sai ce kai kai kai, ku dakanta.
To duk ɓannan da muka
Wai mina na an kai a wani na ci amana, sai Allah ce: "To ku waɗanda an ka ci amana ku koma dikoti, ku waɗanda kun ka ci amana koma dikoti." Ah to yanzu sai Allah ce: "Kai, ku dakanta, ku dakanta, mina da kuma matsala ba ci amana kana an kai ba. To ni Allah duk ina da abin biya, duk na biya, duk ku ta aljanna." Shikenan, duk ku ta aljanna. Sai a ce he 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 he, wai kaji Wai abin da aka gaya musu kenan, wai Dieu est très clément.
Wanci banza.
Ga kiyama duk da batu da cewa devant Dieu et devant le peuple, gaban Allah, gaban mutane. Kuma wannan bai faruwa sai kiyama. Kai ka to ka ce wai Dieu est très clément kawai za a to ina alƙawarin da Allah ɗauka zai kada mutane jahannama? Wallahi.
Eh, faɗa mu.
Wallahi.
Waɗi, wallahi faɗa musu.
Tau.
Wallahi ku Hankali.
Darasi ne. Malamai kuma sun yi littattafai kan kiyama da tashin ta da kuma ayoyi da hadisai, mun faɗi wannan. Akwai wani malami da ake kira Dr. Umar Ashqar, ya yi littafi akan yawmul akhir, littafi guda kan wannan, da kuma sauran malamai da suka yi irin su Imam Al-Qurtubi da suka yi at-Tadhkira bi ahwalil mauta da sauransu dai. Littattafai suna da yawa. Wannan dan tsakaruwa ne mun kai, kuma sai wani lokaci za a ci gaba da wannan maudu'i na cututtukan duniya bi idnillahi ta'ala.
Masha Allah.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada.
Amin.
Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Amin ya rabbi. Masu kalamu da sauraronmu, a nan ne za mu dakata mu ja burki a cikin wannan shiri mai taken Zauren Hira. Kun dai ji yadda da ni da malam yadda tattaunawa ta kasance. Allah ya sa mu dace mu yi nasara, kuma Allah ya sa mu ji, dan an ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. A nan ne nake cewa a madadin Yusufa Douglas tare da Malama Zainabu da kuma injiniyan kyamara mai suna Muktar, sai kuma abokan aikinmu da suke dafa mana ta kowace hanya, da shi Imamu Abdulmalik, sai kuma injiniyan kyamara na Alaramma Nasir Damagaram Zandar, wanda yake tare da mu a nan yanzu.
Alaramma Nasir. Nasir
Ka gama bisa Facebook. Yanzu ka gama bisa Facebook.
Shi na yaɗawa.
Yanzu ya aika.
Akwai Alaramma Isa wa kama cewa Markaz.
Akwai Alaramma Isa. Ai, Ka ai ni na da Markaz.
Markaz. Markaz.
A jiba Alaramma Isa, kaga ƙyale ne yi.
To haka, a'a.
Ƙyale ne yi.
To kai ba ya kamata a ka tawa shi.
To shi kenan. A nan za mu ce muku bis salamu, zama lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.